Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Yasmin na ganin haka gabanta ya faɗi, sai duk tsoro ya rufe ta, kar wani abu ya samu anta a ce ita ce. Da sauri ta ɗauki makullin motarta da wayarta ta fice. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Rashida tana aiki wayar ta ringing amma bata ɗaga ba sai da ta kammala dukkan abin da take sannan ta duba lambar mai kira. Cousin ɗinta ce Shafa, wacce suke aiki a asibiti ɗaya da Hilal. Sai da ta kira numbers ɗin da suka kira bayan ita suka gaisa suka yi magana da za su yi sannan ta kira Shafa. Matar likita, ina ta kira biki ɗaga waya ba. Wallahi ina ofis ne, aiki ya yi min yawa, ya kike? Au, har kin samu damar aiki, ɗanki na kwance a asibiti. Ɗana, ɗana ciki na ko na ƴan uwa? Wai tsaya, kar ki ce min baki sani ba. Wallahi ban sani ba, me ya faru? Wallahi ɗazu da safe aka kawo shi guraren 10 ya ci guba, da ƙyar ake ceto shi. Guba? Garin ya? Wallahi ban sani ba. Mu dai muka taimaka masa gurin ceto rayuwar yaron. Ni kam na yi mamakin rashin ganin ki a gurin. Guba? Ta ba mu ɗana kuma? Rashida ta faɗa cikin kuka. Au, wai biki sani ba, zance duk ya karaɗe asibitin nan. Dan dakta ya ci guba. An kawo shi asibiti, amma dan Allah ki rufa min asiri kar ki ce gare ni kika je. Kashe wayar Rashida ta yi, ta tashi tana kuka, ta fice daga ofis ɗin. Tana fitowa, kowa ya soma tambayar ba'asi ganin tana kuka. Kishiya ce ta saba ɗana guba, yana can asibiti. Kowa amsa da ke basa kenan. Su kuma suna tsinewa Kulsum albarka suna aibanta ta. Kamin ta ƙarasa gurin motar ta har ta kira su Mummy ta faɗa musu. Wani irin kuka take tana tuƙi motar, har cikin ranta take jin abin ta sha faɗa ma kanta. Kamin ta ƙarasa asibitin ana ta kiranta number ɗin ƴan uwanta, da alama su ma sun ji ne. Amira. Wani kalar daɗi ne ya baibaye ta tun lokacin da ta ji Ummi na labarta mata yayanta Abdul na nan zuwa. Dan sun gama meeting ɗin da za su ya samu free days zai dawo gida ya yi da su. Dama tun faruwar abin nan bai zo gida ba. A ran da take shirya irin nata taɓarɓarar da ta masa, wanda take tunanin zai ɗauki hankalinsa zuwa gare ta. Girki ne abin da ta fara koyawa a ranta, don ta san ta ƙware a wannan fannin. Sai dai matsalar ta ɗaya, Amal idan ita ce mai ciwo ba ta ci abin da Amira ta girka ba. A kullum idan Amira ta sa hannunta a abincin gidan sai ta ce ba za ta ci ba. Ta baro fat ɗin falon inda take zaune ta nufi gurin da Ummi take zaune, tana zaune ƙasa kusa da Ummi kamar ta shige jikinta. Eh, haka nake son a yi, idan ya dawo sai ku je a duba gidan nan a gyara a zuba sabbin kayan 'yan hayan. Dan gidan marayu ba a barin sa haka. Sai da Ummi ta ƙare zancen da take sannan ta kalli Amira da ke ƙasa zaune tana murmushi. Amira akwai son jiki kamar Abdul. Amira ta yi murmushi idon ta cike da hawaye. Haka nake jin kamar mamana, kina tuna min da mamana sosai. Yanayin rayuwarki. Hawaye ya sulalo daga idon Amira. Wannan maganar har cikin zuciyar Amira take, tabbas ta yi missing Ami, gashi kuma bata san da za su sake haɗuwa da ita ba. Ba ta da sanin halin da take ciki. Zubar hawayen Amira ya sa Ummi ta ji babu daɗi. Wannan karon da kanta ta sa hannu ta share mata hawaye. Ki daina kuka kin ji, zan zame miki uwa insha Allah, kuma nan gaba za ki koma garin mahaifiyarki, na miki alƙawari. Na gode. Ta rungume Ummi tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Hankali a tashi ta isa asibitin, hawaye na bin fuskarta. Duk wanda ya ganta a lokacin sai ya tausaya mata don sun san abin da ya kawo ta asibitin. Daman tuni labari ya karaɗe asibitin cewa amaryar dakta ta sa ma ƙaramin ɗansa guba. Sai ma a yanzu ne wasu ne suke jin cewar dakta ya rabu da Rashida. Kowa tsine wa Kulsum yake, wasu na faɗin daman kishiyoyin yanzu haka suke, su shigo su kore uwar gida kuma su mallaki 'ya'yan miji da miji. Wani irin banka ta yi ma ƙofar ofis ɗin Hilal, ta shiga kamar za ta tashi ɗakin. Ina ɗana yake? Shine abin da ta tambaya, hawaye na bin fuskarta. Ɗagowa ya daga dafa da kan da yake ya kalle ta. Bai mamakin ganin ta ba, daman ya san za ta zo tunda akwai ƴan uwanta a asibitin da za su kai mata labari. Ina ɗana yake Hilal? Ya ta sake tambayarsa. Ganin ya yi mata ƙuri da ido kamar ba shi take magana ba. Ɗanki ko ɗana? Ɗana. Saboda kai baka san zafinsa ba. Da ka bari baka bari wata ta sa mai guba ya ci ba. Miƙewa ya tsaye a ɗaki ya daki teburin da ke gabansa. How do you? Idan kin san zafinsa, ai ba za ki taɓa zuwa wurin ki aikata zina ba. Ba za ki taɓa ba da kanki ga kowa ba sai dai ubansu, amma haka kika taka igiyar aure Rashida, kika tsallake 'ya'yanki, kika aikata zina da namijin da ba muharramin ki ba. Na yi nadamar haɗa zuri'a da ke, da a ce wata na aura da rayuwar 'ya'yana bata kasance a halin da ta kasance a yanzu ba. Tunda take yake magana take baya baya har ta jingina da jinin ƙofar idon ta hawaye. Ina son ɗana, ba za ki gan shi ba. Ta nuna kanta tana mamaki da duniyar Hilal ta birkice mata. Hilal ni ce. Sai me ke ce? Ki fita min daga ofis. Kotu za ta raba mu da kai, ba zan ƙyale ka ba. Kai da matarka da kuke ƙoƙarin kashe min ɗa. Ta buɗe ƙofar da ƙarfi ta fice. Bai damu da ya san ya riga ya kulle ɗakin da Rafiq yake ciki ba tun bayan tafiyar Kulsum. Ba shi da wani aiki amma haka ya zauna a ofis ɗin don baya son zuwa gida kwata-kwata. Gidan ya fita a ransa. Haka ya riƙa karɓar masu shigowa suna masu jajen abin da ya faru tare da masa Allah ya tsare gaba. Wasu kan tambaye shi labarin abin da ya faru kuma su kuma ba sa tambayar ganin kamar cin fuska ne. Bayan ya yi sallar magariba ya koma ɗakin da Rafiq yake zaune yana kallon sa. Ga dukkan alamu ya samu sauƙi don baccinsa yake hankali kwance, numfashinsa na tafiya daidai kamar yadda ake so. Ana dab da kiran sallar isha Hajiya ta iso tare da wasu ƙannensa. Hilal na ganin ta ya tashi a kujerar da yake zaune ya miƙa mata ta zauna sannan ya soma miƙa mata gaisuwa. Bata karabawa ta kalli Rafi cikin tausayawa ta ce, Hilal, ya aka yi haka ta faru? Wai Kulsum ta sa masa guba. Shiru yana tunanin ta inda zai soma maganar da ba ta da daɗin faɗi. Idan har ya amsa da ita ɗin ce, ba shi da tabbaci ita ɗin ce, idan kuma ba ita ɗin ba ce to wane ne bayan daga ita sai Rafiq ne abin ya faru? Wallahi ina mitin ta kira ni, ni ban ɗaga ba sai daga baya na kira ta sai ta ce min na zo Rafiq ba shi da lafiya. Ina zuwa na tarar da bakinsa yana kuka, ko da na kawo shi asibiti kamar ba zai yi rai ba. Bincike ya nuna guba ya ci, tun ɗazu aka masa hoto amma ban karɓa ba. Hajiya ta taɓa hannu tana salati. Oh, ita kuma haka take, Hilal baka dace da matan ƙwarai ba. Yanzu ɗan wannan ƙaramin yaro ko kashe shi ta yi mami za ta ji kai duniya. Shi dai shiru yayi bai ce komai ba, hannayensa zuba a aljihu. Kamin su ƙara cewa wani abu sai kaga Ummu Faisak ta turo ƙofa ta shigo. Fuska babu annuri irin yau tana cikin masifa ɗin nan. Hajiya ta yi mata kallon mara kunya da tarbiyya ganin yadda take huce kamar baƙin maciji. Haba maman Faisak, ai ko da ɗakin kafirai ne kya doka ƙofa kafin ki shigo balle musulmai. Uffam bata ce wa Hajiya ba dan tana cikin zafin rai, ta san kuma idan har ta ce za ta tsaya maida wa Hajiya magana to dukkan su rayuwarsu ce sai ta ɓace dan Hilal ba ƙyalewa zai yi ba. Da sa da Rashida ta zo nan ka hana ta shiga ta ga ɗanta. Akan wani dalili ko ita ba uwarsu ba ce? Ba za mu ɗauki tsarin wulaƙancin da kake son mana ba akan shegiyar matarka. Ta fitar da Rashida cikin gidan yanzu kuma tana son ta bi 'ya'yan ta ta kashe. Idan ba za ka iya yin wani abu ba, za mu iya, dan ba za mu zuba ido a kashe mana 'ya'ya ba. Wani wulaƙantaccen kallo Hilal ya watsa mata kana ya ja tsaki sannan ya kai hannu ya kwaɓe wayar wata ƙanwar Rashida da ke ɗaukar Rafiq a waya. Ku fita ku bani guri ko na sa a yi muku wulaƙanci. Idan ita Rashida ba ta iya ba, ke ta ya za ki iya? Banza a banza. Ko dan kina 'yar jarida, ku fitar min daga ofis yanzun nan. Za mu fita, ai ba mu zo don zama ba, amma ka jira sakamakonka. Ba za mu ɗauki a wulaƙanta mana 'yar uwarmu ba. Cewar Kadi sannan ta ɗauki yawon ta suka fice. Hajiya ta dafa kai. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da me ta yi kama? Hilal, ka rabu da matan nan ka huta, dama masu tsantsar ladabi sun fi komai cuta. Baki ta taɓa baki. Ni wallahi ban zata Kulsum za ta iya aikata hakan ba, shi yasa ake cewa baka shaidan mutum, mutum mugun ice ne. Hilal, ka rabu da matan nan tun wuri kamar abin yayi maka yawa. Ko ma shari'a za su yi da ita, su je can su yi, amma ba tana gidanka ba. Sannan duk mace da ta fara da 'ya'yanka wata rana a kanka za ta faɗa. Idan na rabu da ita kuma da wa zan zauna? Sai ka nemi 'yar gidan malamai ka aura. Kai ni ma zan nema maka, ga su nan muna da family da yawa masu hankali da nutsuwa. Amma Hajiya zai zama ina ta aure aure. Ai kowa ya ji dalilin ka dole ya ɗaga maka ƙafa, amma ni gaskiya ban baka shawarar zama da matar nan ba. Agogon hannunsa ya kalla, an kira sallar, bari na je na kar na rasa jam'i. Mu ma ai tashi za mu yi, amma wa zai kwana da shi? Ni zan kwana da shi gida, ni zan kwana da shi gida, zan koma na canza tufafi sai na dawo. A'a, ga Barki da Amina, ai za su iya kwana a nan. Akwai abubuwan da zan masa idan ya farka. Zai fi kyau a nan na kwana ɗin. Allah ya sauke ya bashi lafiya. Amin ya rabbi. Tare suka fito, sai da ya raka su gurin mota sannan ya nufi masallacin asibitin ya yi sallar isha. Bayan ya fito daga masallaci ya koma ofis ɗinsa ya kulle ofis ɗin sannan ya nufi ɗakin Rafiq ya duba ya fito ya nufi gurin da ake tare da likitocin asibitin sai ya fakin da motocinsa. Motarsa ya shiga ya mata ki har ya fita hararar asibitin bai daina jin baya son zuwa gida ba. Bai ƙara jin gidan ya fita a ransa ba sai da ya fakin harabar gidan ya ɗan daɗe cikin motar sannan ya fito ya shiga cikin gidan. Da gudu Izza da Ulfa suka zo suka rungume shi suna masa sannu da zuwa. Durƙusawa ya gurin yana shafa kansu. Dadi, anti tana ta kuka tun ɗazu ta ce min Rakib bai da lafiya wai yana asibiti.
Ulfa ta faɗa tana wasa da rigarsa. Bai ce musu komai ba, sai kawai ya nuna musu kujera alama su je su zauna. Ita ce ta riga zuwa don yau tana cikin nishaɗi. Ganin Kulsum na kuka don ya ta jin daɗi kamar wata kishiyarta. Tashi ya shiga ɗakinsa, kwantawa ya saman gado ya limshe ido yana sauraron kansa da ke sarawa. Bude idon da zai yi ya Kulsum tsaye a kansa, hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. Ta canza kama sosai, fuskar ta zurmi, idonta kuma ya kumbura har ba ta gani sosai. Ya aka yi? Tambaye ta yana tashi zaune. Ya jikinsa? Maimakon ya amsa mata sai kawai ya miƙe tsaye soma cire kayansa har ya ɗaura tawul, bai ce mata komai ba. Sai kawai ya shiga banɗaki. Ta so ta nuna masa takardar sammacin da ta ɓoye a bayanta wanda Rashida ta aiko mata, amma rashin samun damar hakan yasa ta juya ta koma ɗakinta. Cikin wani irin baƙin ciki da take ji kamar ta mutu a yau ta huta. Bayan ya fito wanka ya saka wasu tufafin, ya ɗauki abin da ya san zai buƙata ya fice daga gida. Har ya kai gurin mota sai kuma ya dawo ya ma yaran sallama tare da shafa kansu ya musu albarka sannan ya fice. Anti Amarya ta haɗe kwance a gurin tana jin zafin da zuciyarta take mata, ga numfashinta da ke sama-sama. Da ƙyar ta yunƙura ta tashi ta ɗauki ruwan da aka kawo mata Yasmin ta sha, sannan ta samu ɗan sassauci. Ko da Aisha ta fito har abin ya ɗan kwanta mata. Ita ma sam bata ji daɗin labarin da Anti ta faɗa ma Namra ba. Duk da tana ƙarama amma sam bai mata daɗi ba. Kukan Anti Amarya ya sa ita ta fara rera nata kukan tana bawa Anti haƙuri. Sai kusan la'asar Maryam da sauran 'yan gidan suka dawo. Su ma duk basu ji daɗin yadda suka samu Anti ba, don abin da suka zo da shi na walima duk sai suka kasa ci. Ni dama na yi mamakin hana mutanen nan zuwa gidanta da take, wallahi dama na san ba banza ba, cewa Maryam tana riƙe da hannun Anti Amarya don tausasa mata zuciyarta. Anti ta share hawayenta. Zuwa zan yi na zo da ita gobe goben nan. Ba na son na mutu na barta cikin halin damuwa. Ita ce yayarku, idan ba ni da ita, da me za ta riƙe ku? Ba irin kalar talauci ba ne, amma wannan rayuwar sam bata dace da Namra ba. Amma Abba ba zai bari ba kuwa, cewar Hindatu ta san halin Abba, idan ya ce a'a to a'a ne, ko ma me zai faru. Ba zan faɗa masa da ita zan zo ba, sai dai idan na dawo ya ganta, ita kuma ya ce ba ta zauna masa a gida ba, to za mu bar masa gidansa ni da ita. Ban san menene yake bibiyan Namra ba, ina jin tsoron wannan rayuwar nata. Maryam ta sauƙi ajiyar zuciya. Amma anti, kin san Abba ba zai bari ki je ba. Anti ta shiru tana sauraron sanyin esin da ke ratsa jikinta da duk wata magana da suka yi a tsakaninsu. Bata sake cewa koma don ji take zuciyarta ta riƙe har cikin bayanta, sai dai ta nufi faɗin Abba a lokacin ta tabbatar ya gama cin abinci. Jiya ta san yau ba girkin ta ba ne ba. Yana ganin ta ya san akwai damuwa a fuskarta don ya karanci matarsa sosai. Yakan gane nishaɗinta da kuma akasin haka a duk lokacin da ya kalli sahibarsa. Lafiya dai ko? Ina sai dai ba ni ne da laifi ba. Tun kafin ta yi magana ya tambayar yana kallon yanayinta. Gaba ɗaya hankalinsa ya tattara ya koma gurinta. Ita kuma ta kasa magana saboda Hajiya da ke ɗakinsa tana gyara zanin gadon da bata samu canzawa ba ɗazu saboda fitar da suka yi. Sai da ta gama abin da za ta yi ta fita, sannan anti ta zauna daidai gaban Abba tana shirin masa kuka ta soma magana cikin muryar da ta san ta shiga ƙwaƙwalwa don ta san Abba baya son kukanta. Duk da ita ɗin ba ƙaramar yarinya ba ce ba. Baya son kukanta, amma a wani lokacin hakan za ta sa shi gaba ta yi ta masa kuka akan abubuwa. Gobe da safe ina son na je Katsina sai na dawo da yamma. Gurin me? Me ya faru? Namra ba ta da lafiya, ina son ganin ta. Ya yi shiru kamar bai ji ba, babu abin da yake tunani sai maganganun Hajiya Barau da ta faɗa masa shekaran jiya akan halin da Yasmin ta samu Namra. To ki shirya sai direba ya kai ki. Amma dai ganin ta kawai zaki, kar ki ɗauko min ita, dan ba za ta kashe auren ta zo gidana ta zauna ba. Ko ba ni da rai ban lamunta ba. Anti bata Musa masa ba dan ta san idan mata ce za ta tsaya jayayya da shi sai su kwana a nan suna abu ɗaya. Amma dai ta san idan har ta dawo da ba Namra duk abin da zai faru sai dai ya faru. Idan ma ya tsaya haƙai akan Namra ba za ta zauna masa a gida ba, ita ma za ta bar masa gidan wanda ta san ba zai so hakan ba. Tashi ce ta karɗe jikinta ta fito daga fat ɗin zuciyarta da ɗan sanyi barinta da Abba yayi ta je wurin Namra. Tun cikin daren an ta soma shiri, ta kuma kira direba ta faɗa masa sai ya je gidan man Abba ya cika mota don ta faɗa masa tun 6 za su koma hanya don samun dawowa da wuri. Da yadda Maryam ta so binta anti kiyawa ta yi, ta san za su iya rigima da Asim can, Aisha da Hindatu kuma suna makaranta.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.